Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Mutunci madara ne, in ya zube shi kenan. Saboda haka kakka kuskura ka zubar da mutuncinka. Duk inda ka san mutunci yana nan, to kai ƙoƙari ka kiyaye shi, domin in ya zube kafin a kwashi abu ne mai wahala. Kake zubar da mutuncinki, domin mutunci yana da girma, yana da daraja. In ya zube, kafin ki kwashe shi zaki sha wahala. Ya ku yan uwana mata, kuna da daraja, kuna da mutunci, sannan kuna da baiwa, sannan ku an buɗe muku ƙofofin samun lada bila adadin. Shi yasa ma aka wajabta muku aure. Mace da take gidan mijinta saɓani da wadda ba gidan mijinta ba. Shi yasa mukan yi mamaki wadda ta yi aure ta fito tana zaman zawarci, wai ita ce yanzu ta zo ta kafa sifika take ba wasu shawara su yi aure ko ga yadda za su yi aure. Ita fa tana waje, mutuwa ne yasa ta fito ko sakinta aka yi, Allahu alamu, amma ba ta yi auren ba kuma ta ƙi auren, amma yau ita ce wai mai ba mata shawara yadda za su yi zaman aure. Wannan kenan. Bambancin mace mai aure da mara aure, akwai bambanci kamar sama da ƙasa, domin ita duk abin da za ta yi a gidan mijinta lada ne. Abinci za ta dafa ya ci, 'ya'yan shi su ci, lada ne. Ruwa za ta zuba masa a buta ya alola, lada ne. Wanka za ta yi mishi ko kuma ta kai mai ruwan wanka, lada ne. Sallar da za ta yi lada ne. Sharan gida lada ne. Ta wanke yaro, ta yi masa wanka, ta wanke kayan yara, lada ne. Ta yi sharar ɗakinta lada ne. Ta share yana wadda take fitowa lada ne. Ta ɗauki ruwa ta kai kicin ko ta ajiye za ta yi wani abu da shi, lada ne. Sannan ta shiga ɗakin mai gidanta ta goge masa kayansa ko ta goge masa takalminsa, lada ne. Ta shiga ɗakin shi, ta shiga toilet ɗin shi, ta wanke, ta share, lada ne. Ta zo ta zauna tana tunanin shi, maybe irin mu ne mai tafiye-tafiye, yana ina yanzu ko yana ina, ba musamman ya yake ba, lada ne. Ta yi ibadarta kuma wanda Allah ya sa mata, karatun Alkur'ani ne, istighfari ne, lada ne. To babu yadda za a yi a haɗa macen da ta yi aure da wadda ba ta aure ba. Sannan ta zo ta zauna wajen mijinta, ta kwanta a jikin shi, lada ne. Ta ba shi abinci a baki, lada ne. Ta riƙa kama gemun shi, iri na ne mai gemu, lada ne. A yi saduwa, lada ne. Shi ya sa mace da Allah subhanahu wata'ala bai sa suna da ƙarancin, wato abin da ake kira, ban san me zan kira shi ba, da su ne ya kamata a ce matan aure sun shiga aljanna da asusu ba, saboda duk aikin su lada ne, sai dai suna kafirce ma ashira. Saboda haka ku yarda da wata za ta zo ba ku shawara, ita ba ta yi aure ba, tana waje, wai kuma ku take ba shawara ga yadda za ku yi. Allah ya shiryar da ku.